Jama'a, mu kalli wannan bidiyon.
Ko kuna so ko ba kwa so, Adam Ashaka dole ne zai bar duniya, wallahi, ko kuna so ko ba kwa so.
Me yasa 'yan iskan gari na cikin Kiristoci suke so dole sai sun kashe Malam Adam Ashaka? Me yasa 'yan iskan gari na cikin Kiristoci suka sa da'awar Adam Ashaka a gaba? Me yasa 'yan iskan gari waɗanda suka ɓoye addinin Kiristanci a zuciyarsu suka bayyana Musulunci a zahiri, irin su Masussuka, suka dage sai sun rushe wannan da'awar ta kiran waɗanda ba musulmai ba zuwa ga addinin Musulunci ta hanyar amfani da littafin Alƙur'ani mai tsarki da amfani da Bible wanda aka canja? Mu saurari waɗannan bidiyoyin masu zuwa, daga baya sai mu yi takaitaccen ƙarin bayanin da za mu yi a kai.
Ta kowane hanya, wallahi za mu kawar da Adam Ashaka, domin ya fito gaba gadi ya nuna mana cewa Bible ƙarya ne, Bible ba littafin Allah ba ne. Ya sake ya gaya wa mutane cewa muryar Ruhu Mai Tsarki da ya sauko akan Yesu Almasihu, ya ce ba muryar Allah ba ne, muryar aljanu ne. Kaga ya karyata bangaskiyanmu, ya taba darajar Ubangijinmu, ya taba darajar manzanmu, ya taba darajar addininmu, darajar Allahnmu, tunda ya ce muryar aljanu ne ya sauko yake magana da Yesu, ba muryar Allah ba. Kuma ya ce Bible ƙarya ne. Kun gani, ya taɓa darajar addininmu. Dole, ko yana so ko baya so, za mu kawar da shi, kamar inda kuke gani kamar za ku iya kawar da wannan fasto. Abu na uku, za mu kawar da Baban Chinedu. Ko kuna so ko ba kwa so, Baban Chinedu zai bar duniya, saboda ya zo ya ce mana cewa a church karuwanci ake yi, a church ana rawa ne, ana karya duwawu, ana kada duwawu, ana rungume-rungume, ana ihu kawai a banza da wofi, ba addu'a ba, ana ihu ne kamar mutane sun sha ƙwaya. Kaga wannan shi ma dole ne za mu kawar da shi, ko kuna so ko ba kwa so, Baban Chinedu shi ma zai tafi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. So yan uwa, kamar yadda kuka ji daga bakin wannan bawan Allah, ya ce ya kashe ni, ya kashe Malam Haruna Baban Chinedu. Yau da safen nan na tashi na ga wani bidiyon Pastor Emmanuel da wayansu daga cikin uwa Kiristoci suna ce mishi zagin Annabi Muhammadu da kai ya tayar da hankalin musulmai ta ko'ina, ka yi bidiyo ka ba da haƙuri ka janye kalamanka. Wallahi ya ce ba zai ba da haƙuri ba, he Adamu Ashaka da Baban Chinedu za su daina wa'azi da Bible, suna yaudaran Kiristoci, suna mai da su musulunci. Wannan me zai nuna maka? He nuna maka yadda mutanen nan suke kwana da baƙin cikin mu, suna jin haushin mu, kuma a ilmance babu wanda zai iya kare wannan littafin nashi. Shi wannan Pastor Emmanuel, kowa ya ji me ya faru tsakanina da shi. Mun shirya tattaunawa, ya zo daga baya ya zo ya ƙi tattauna. Ya zo ya ce Allah ya ce marni munafiki ne, kare tattauna. Na sa a social media jama'a sun ji. Kun ga tsoro suke, duk wannan bakin ƙarya suke, ba za su iya kare littattafan su a gaban mu ba wallahi. Yanzu shi wannan, a dalilan da ya sa yake cewa zai kashe ni, dalili na farko ya ce saboda na ce Yesu ba Allah ba ne. So kun ga, ina ga ya kamata ka fara kashe musulmin anguwanku, ko kuma duk musulmin da gani ka fara kashe shi, don duk duniya ba musulmin da ya Yesu Allah ne. Wallahi a wannan harka ta da'awa kullum Malam Haruna Baban Chinedu nake ji. I never think about myself. Duk wanda zai kashe ni, let me give you a licket. If you want to kill Adam Ashaka, you have to prepare very well. Sannan al'ummar musulmai, idan wani abu ya faru da Baban Chinedu ko ya faru da ni Adamu Ashaka, this video will be used against you. In wani abu ya faru da ɗaya daga cikin mu, wannan bawan Allah, wannan shine bidiyo na biyu nake ga yana bidiyo yana cewa ya kashe ni. Ka yi bidiyo, ka ɗauki kanka, ka saka a social media, saboda kawai Najeriya ba doka, ka ce he na kashe wani, kuma ka yi baccinka ba ka tunanin wani abu. Su zauna ko gwamnati, idan ka kashe ɗaya daga cikinmu ko kuma wani abu ya faru da cikin ɗaya daga cikinmu, ina da yaƙin ko gwamnati ba su ɗauka mana fansa ba, ƴan uwa musulmai za su ɗauka mana fansa a kanka. Shi yasa nake wannan bidiyon, ƴan uwa musulmai su zama shaida. Sannan magana na biyu, a dalilan da ya ce zai kashe ni nake so mu yi analyzing. Na farko ya ce saboda ni na ce Yesu Almasihu ba Allah ba ne. Na sha faɗa, duk Bible babu ayan da ta ce Yesu Almasihu Allah ne. Duk Christian da ya san Bible ya san shi ne dalilin Yesu Almasihu. Mun sha challenge ɗin ku kawo mana aya. Wannan mai magana, in har ka isa, kai ɗan halak ne a cikin uwarka, in ba ɗan zina ba ne kai, in dai har kai ɗan halak ne, uwarka ba karuwanci ta haife ka ba, Ina bidiyon nan duniya tana ji, ka zo mu yi muƙabala ne da kai, duniya ta ji, in ka isa ka kare Yesu Allah ne. Duk Bible babu inda Yesu Almasihu ya ce shi Allah ne. Ƙarya kuke mar, ƙarya kuke mar. Mu kuma muna fitowa muna bayyana ƙaryan ku, ɗan uwanku suna gane gaskiya, suna barin addinin ku, suna dawowa cikin addinin Musulunci. So da ilimi ba za ku iya kare kanku ba. Ni za ka zo ka yi burka, please? Ni za ka zo ka ce za ka kashe a social media da kaza a social media? Ka san da wa kake magana kuwa? Saboda haka a ilimi ba za su iya kare littafin ba. Duk babu inda Allah, Bible ya ce Yesu Allah ne. Sannan magana na biyu, ya ce na ce Bible ƙarya ne. Shi Bible bai ƙaryata kanshi ba. Read the book of Romans chapter 3 verse 7 da Bulus ya ce, "If the truth of God has increased through my lie, how can I justify as a sinner?" Ya yi ƙarya don mutane su yadda da addinin Allah abunan da sauransu. Shi kanshi Bulus, he confessed that he is a liar. Bulus da kanshi ya ce makaryaci ne shi. So idan Adamu Ashaka ya fito ya ce ai Bulus makaryaci ne, ƙarya nawa Bulus yayi a Bible? Sai ya ce na ce Bible ƙarya yake. Eh, ka je ka karanta Book of Deuteronomy chapter 31 verse 24 to 25, ka duba irin maganganun da ma Annabi Musa ya faɗa in ya bar duniya, yanda Yahudawa za su ɓata Bible ɗin, su sa ƙarya da gaskiya a ciki. Ya ce, "I know you, the Jewish people. I know that after my death you will utterly corrupt yourself and turn aside from the way which I have commanded you. The evil may follow you in the love that you do the evil. You provoke the Lord your God to the anger through the work of your hand." This is the prediction of Moses against the Jews. Yace in ya bar duniya za su ɓata littafin. Go and read the book of Jeremiah chapter 8 verse 8, wanda ya ce, "How can you say we are wise? The law of God is with us, but the lies pen of the scribe has made it into a lie." Has made it into a lie. An ɓata littafin, an rusa ƙarya a ciki. Prophet Jeremiah ya ce an sa ƙarya a ciki. Tsakanin Prophet Jeremiah da Yesu Almasihu shekara 820. To tun lokacin shi ya ce littafin ƙarya ne, an sa ƙarya a ciki. Sannan Qur'ani ya ce, "Fawailul ladzina yaktubuna alkitaba bi aydihim summa yaquluna hadha min indillahi liyashtaru bihi samanan qalilan." Qur'ani wa ya ce ƙarya ne, ƙarya ne, babu an rubuta ƙarya a ciki. Sai Adamu Ashaka in ya zo ya ce ƙarya ne, akwai ƙarya a ciki, sai ka kashe shi, sai ka kashe shi. Duk wannan abu ne ba littafin ko, amma saboda ƴaƴan jahilai, dan jahila ne kai, ba ka karanta littafin ko san komai ba. Ni na fara ƙaryata Bible? Eh, mu zo maganar Ruhu Mai Tsarki. Ruhu Mai Tsarki, in the book of Matthew chapter 3 verse 16 to 17, Bible ya ce, when Jesus Christ was baptized, heaven were open, a Holy Spirit was descended unto Jesus Christ like a dove, alighted upon him. 17, and a voice come from heaven and said, "This is my beloved son whom I have well pleased." This is my beloved son. A voice come from heaven. Abinda kullum muke na yan uwa Kiristoci, wannan ya Kiristoci suka ce muryan Allah ne, muka ce a ba muryan Allah ba ne. Ai a ayan ba a ce muryan Allah ba ne, cewa kai a voice come from heaven. Yanda zama a Bible din ayan kaka zan samu ku ayan a screen ku gani fa. A voice come from heaven, ba a ce muryan Allah ba. So idan ka ce muryan Allah ne, kai ƙari a Bible, Allah kuma ya tsine maka albarka. Saboda in the book of Revelation chapter 22 verse 18, in the book of Deuteronomy chapter 2 verse 4, in the book of Deuteronomy chapter 12 verse 32, and Proverbs chapter 30 verse, the Bible says, "Whosoever that remove or add from what is written in the prophecy of this particular book, God Almighty will remove his name from the book of eternal life." Idan ka faɗi kai ƙari a Bible yanzu, tun da Bible bai ce muryan Allah ba ne, duk Kiristan da ya ce muryan Allah ne ya yi ƙari, kuma Allah ya tsine mishi albarka. Babu inda aka ce muryan Allah, aka ce a voice from heaven. Sai muka ce wannan ba muryan Allah ba ne. Me yasa na ce ba muryan Allah ba ne? Go and read the book of John chapter 5 verse 37. Yesu Almasihu ya ce, "My Father who testify on me, whom you can neither hear his voice nor see him." Yesu ya ce babu wanda ya taɓa jin muryan Allah. To yanzu idan Kiristoci kun ce muryan Allah ne, yanzu tambayan da za mu muku, da ku da Yesu waye makaryaci? Na rantse da Allah dole akwai makaryaci. John chapter 5 verse 37, go and read. The voice of God has not be heard at any time. Yesu Almasihu ya ce babu wanda ya taɓa jin muryan Allah. Sannan shi wancan ayan da kuke cewa muryan Allah ne, ba a ce muryan Allah ba ne, cewa aka a voice from heaven, that it was somewhere through sky. Allah shi kadai ne a sama?
Ga na aljanu suna ta shawagi, akwai mala'iku, akwai wayewa. Ayan bata ce muryan Allah bane. Sannan Yesu Almasihu ya ce ba a ji muryan Allah. In ku kun ce muryan Allah ne, da ku da Yesu waye makaryaci? Dole ko Yesu ya yi ƙarya kun yi gaskiya, ko kuma ku duk Kiristocin duniya ku maƙaryata ne. Yesu Almasihu shine mai gaskiya. Kuma ni Adam Ashaka na ce ƙarya kuke yi. Na rantse da Allah, duk Kiristan da yadda muryar Allah nan ƙarya yake yi. Yesu Almasihu ne mai gaskiya, ku ne maƙaryata. Sannan yana can, tunda ba muryar Allah bane, muryar waye ne? The same Bible fa ya gaya mana in the book of Luke chapter 4 verse 41 to 43. Go and read. This is your own book. Luke chapter 4 verse 41 to 43. When Jesus Christ come to the Galilee, lokacin da Yesu Almasihu ya zo a cikin Galilee, an kawo masa mutane da yawa waɗanda aljanu ya kama su. Kamar yadda muka sani, Yesu Almasihu yana warkar da kutare da makafi da mutanen da ba su da lafiya. Aka kawo masa many people that were possessed with demons, duk aka kawo masa su da yawa. Da ya fara cire aljanu, kuma aka cire aljanu ya fita daga cikin mutum, zai sama, that is towards skies. Yana ta cire aljanu, yana ta fita, yana ta yin sama. Sai aljanu suka fara shawagi a sararin sama, suna ihu, suna "You are the Christ, the Son of the living God." Bible ne je kan rebuke them, I did not allow them to speak. Ya daka musu tsawa. Dan me suke ce mishi dan Allah? Hey, Bible says before they come realize that he was a Christ, not son of God. Suka zo suka yi imani kuma suka da shi ne Almasihu. So wa'annan aljanun da suka fita sama su ne suke ta shawagi, suke kiran wannan dan Allah Yesu, har Yesu mai. It's in your book, Luke chapter 4 verse 41 to 43. Go and read. Duk wayannan abubuwa ne fa wayanda suke littafin, kuma saboda dan jahila ne kai. Kiristoci kaf, na rantse da Allah, duk Kiristocin Najeriya sun san babu wanda zai iya kare Bible da ilimi. To yanzu tunda ba za a iya karewa da ilimi ba, kuma ƴan uwanku Kiristoci suna gane gaskiya, suna dawowa cikin addinin Musulunci, da ilimi ba zai karu ba. To yanzu ya za a yi? Bari mu kashe Adamu Ashaka. Na rantse da Allah, Kiristoci da yawa ni na sani suna da planning kashe. Ai kwanaki na kunna voice wanda har a WhatsApp pastor min voice, mun san ƙauyukan da kake shiga, na rantse da Allah ya mun kashe ka. Ina ga gurbin na social media na abunan da sauransu, wasu turo maka text, wallahi tallahi mun kai, duk na sani. To me wanda yake nuna ku ba za ku iya kare addinin ku da hujja ba? To yanzu bari a kashe Adamu Ashaka. So wannan naka a fito fili, yan uwa musulmai, idan wani abu ya faru da Malam Haruna Baban Chinedu, this man will be held responsible. Kamar yadda na faɗa, zan sake maimaitawa, duk wanda zai kashe Adam Ashaka, you have to prepare very well. Na rantse da Allah, duk wanda zai kashe, ka shirya da kyau. Aya sun ce makashin maza maza kan ƙarshe. Kuma abin da kuka kasa ganewa shine, ni wannan hanyar, ko ka kashe ni ko kar kashe ni, akan ta zan mutu, billahi alladhi la ilaha, dan babu wata ni'ima ta rayuwar duniya wacce za ta zamu bar wannan hanya. Wannan da'awa da ka gani, da shiga jeji, da shiga duwatsun da muke yi, billahi alladhi la ilaha illa huwa, babu wata ni'ima ta rayuwar duniya wanda za ta samu daina yin ta. Babu wani abu da ka zai wannan. Saboda haka abu ne wanda zamu har mu mutu ma akai, mu addu'a ma muke mu mutu akai.
Masussuka tun da ya fara maganarsa har ya gama bai zagi durin uwar kowa ba, bai yi magana, kawai ya faɗa na hankali wanda duk mai kwakwalwa ya san maganan gaskiya ne. Idan baka so a maka, karka ma wani. Shine fa abin da Masussuka ya faɗa. Idan baka so a maka, karka ma wani. Armasha kai zo dinga zagin durin uwar Masussuka, sai na ci durin uwarka. Yaranta, yaranta, saboda an faɗi gaskiyan abin da yake, wanda shi ya san gaskiya ne, abin da yake ba daidai ba. Amma wai abin mamaki, ana samun masu goyon bayan su. Zai karanta abu Bible ɗin nan. Wai abin da nake tambaya shine ba, yanzu kai da kake aikata wannan abin, da kake goyon bayan su Adam Ashaka, da su Adam Ashaka da suke aikata wannan abun, kuna so ku ce min a cikin Kur'ani, duk girman Kur'ani, cikin hujjojin da suke cike ba su ishe ku kuma mutane wa'azi ku canza musu addini zuwa Musulunci ba, sai kun nemi wani littafi? Littafin Bible din yafi Kur'ani kenan. Ka yadda Bible yafi Kur'ani, shine abin da kake faɗa. Idan ka yadda Kur'ani yafi Bible, kai musulmi ne, ka yadda da Kur'ani, ka zauna da abin da ka yadda da shi. Ka san akwai hujjoji mafi yawa a ciki wanda za ka yi amfani da shi ka canja mutum addini da
Ya daɗe yana magana a kaina, ya daɗe yana maganganu a kaina, amma ban taɓa magana a kan shi ba yau. Abu na farko, P-Cross, let me start with this. Ka ce mini wai yarinta yana damuna, na zagi Masussuka ko yarinta yana damuna. Haka faɗa, yarinta yana damuna. So bari in ga maka wata magana.
Dan ina kama wannan teɓar nakan ita take nema ta yaudare ka, kana min kallon ƙaramin yaro, ko kuma kana min kallon kamar ka girmen ko wani abu. I was born 22 February 1988. Ka ji da kyau, 1988 aka haife ni, 1988. Yanzu as I'm talking to you now, I'm 38 years plus. Shekara na 38. Muna shiga February lokacin zaɓe, na cika shekara 39. By next year, na shiga shekara 40 a duniya. Saboda haka I'm not your mate. Wannan titibirin jikin naka, na zauna a kayan ba za ka wuce 32 ko 33 ba, ka zo kana ga kai wannan ba za ka yi ma ƙani na ma wanda yake bi na, ƙani na wanda yake bi na shekarar 36. Saboda haka I'm not a small boy. Bari in gaya maka wata magana. Sannan magana da kake cewa me yasa dole he mun yi wa'azi da Bible, he mun yi kaza, he mun yi kaza. To bari in gaya ma dalilin da yasa muke wa'azi da Bible. Dalilai ne guda biyu. In the Holy Quran, mu musulmai, Allah da ya ce mana Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, ya ce nazzala alaykal kitaba, as we reveal this Quran to you, Muhammad, musaddiqan, to confirm, lima bayna yadayhi, which was before it, wa anzala tawrata wal injil. We send this Quran to confirm. This Quran is a confirmation of Old Testament and original gospel revealed to Jesus Christ by God Almighty. Read Quran chapter 10, Surah Yunus verse 37, zaka ga wa ma kana hazal Qur'an. Shi wannan Qur'anin an saukar da shi ne saboda me? Saboda ya bayyana kurakuran da yake cikin Bible. Walakin tasdiqan lazi bayna yadayhi wa tafsilal kitab. Allah ya ce la raiba fihi min rabbil alamin. This Quran is also a confirmation of the previous revelation. An saukar da wannan Qur'anin saboda duk wani ƙaryan da aka yi wa Yesu Almasihu a cikin Bible, shi Qur'ani yayi magana ce kaza da kaza da kaza da kaza da aka yi ƙarya ne. Wannan shine dalilin da yasa aka saukar da Qur'ani. Kuma Qur'ani ya ce mana fawailul lillazina yaktubuna alkitaba bi aydihim. Allah ya ce woe unto those that wrote the book with their own hand, fa yaquluna, and after writing it and say min indillah, that this book is from God Almighty. Allah ya ce liyashtaru bihi samanan qalilan, to traffic with it for a miserable price. Fawailul lahum mimma katabat aydihim, wailul lahum mimma yaksibun. Allah ya ce woe unto them and the hand that wrote the book for concocting the book, for fabricating the book, and also attribute it to God Almighty. So Qur'ani an saukar da shi ne yayi bayani ƙarerayin da suke cikin littafin Yesu Almasihu. After Christ has left this world, an gurɓata littafin shi. To Qur'ani ya ɗora mana nauyin mu yi bayani, mu gaya muku ku Kiristoci da kuka riƙe Bible, wannan Bible ɗin ba shi ba ne asalin littafin Yesu Almasihu. Ba shi ba ne. Ba shi ba ne asalin littafin Yesu Almasihu. I have been saying it, no Muslim will remain in Islam if he did not believe in Jesus Christ. In the Holy Quran, Allah said, "Qulu amanna billahi." You Muslims say you believe in Allah. Wa ma unzila ilayna, we also believe in what Allah revealed to us. Wa ma unzila ila Ibrahim, we believe in what Allah revealed to Abraham wa Ismail and Ishmael wa Ishaq and Isaac wa Yaqub and Jacob wal asbat and the 12 children of Jacob. Wa ma utiya Musa wa Isa, we believe in what Moses and Jacob brought from their own Lord. Wa ma utiya nabiyyuna min rabbihim, we believe in what all the prophets of God brought from their own Lord. La nufarriqu bayna ahadin minhum. We make no any separation in between the prophet of God for saying that we believe in some prophet, we did not believe in some prophet. Wa nahnu lahu muslimun. We are of those who submit themselves to the will of Allah in complete submission. So no Muslim will remain in Islam if he did not believe in Jesus Christ or if he did not believe in original gospel revealed to Jesus Christ by God Almighty. So it's part of my duty as a Muslim, ka gane ba, to expose all the lie attributed to Jesus Christ in the Bible. Duk ƙarerakin da aka wa Yesu Almasihu is part of my duty as a Muslim, as a preacher, in yi exposing din wayannan abubuwan. Na ga fitowa na yi magana, na ce duk abin da na ta faɗa kan Christianity ko akan Kiristoci yana cikin Bible ko kuma yana cikin wani littafi da muka karanta. Ban taɓa faɗan abu akan Christianity wanda ba a cikin Bible ba. Kai ɗan Gombe ne, idan ka isa ka zo mu tattauna da kai, prove to me abu ɗaya da na taɓa faɗa wanda ba a cikin wani littafi. Duk ga littattafan naku su muke ta karanta ba dare ba rana, ba ga suna ba. Yanzu wannan littattafan ni na rubuta shi? This book has denied the sonship of Jesus Christ. I'm the one who wrote, ni na rubuta? Ba ni na rubuta ba.
Ka karanta Revised Standard Version of 1952, za ka ji the 32 Christian scholar backed by 50 different cooperating denominations suka ce the King James Version of the New Testament has great defects. By the middle of the 19th century and the deployment of the biblical study and the discovery of many manuscripts which opened the King James Version was based, made in manifest that the defect are so many and so serious as to call for the revision of the English translation. They revised the King James Version of 1611. They came along with the Revised Standard Version of 1952. In this Revised Standard Version of 1952, they still discover some errors. They still revised the Revised Standard Version of 1952 and come along with the Revised Standard Version of 1971. Ba zan kuna gane ba. And they still said the King James Version of New Testament was based upon a Greek text that was married by mistake, containing a accumulated error of 14th century of the manuscript copy. Suka ce sun gano akwai kurakurai da yawa a cikin littattafan. Suka sake revising din shi, suka sake zuwa da wani Revised Standard Version. So wa'annan kurakuran da suke cikin Bible shine abun da Qur'ani yake gaya mana akan mu yi bayani. So ya za a yi mu yi bayani idan ba mu karanta littafin mun gano a wani chapter, a wani verse kurakuran suke? Saboda in muka faɗa kawai dubawa za ku yi. Ba ba kuna ganewa ba. Yanzu na fito na ce duk abun da Kiristoci suke baya cikin Bible. Babu inda aka ce ku je church ran Ladi kuna zuwa. Who asked you to go to church on Sunday? Going to church on Sunday is unbiblical. The Christians, they were not taught to go to church on Sunday. There is no any verse in any version of the Bible where you people are commanded to go to church on Sunday. Ba za kuna bauta Yesu, duk Bible babu inda aka ce Yesu Allah ne. Kun ce kuma ba inda Yesu ya ce a bauta mar. You believe in Trinity. Your Trinity is not even mentioned anywhere in the Bible. You go to Jerusalem. Going to Jerusalem is unbiblical. Ba inda aka ce a je Jerusalem. You celebrate Xmas, Easter, Good Friday, duk wa'anda abubuwan ba sa Bible, na kuka samu su? Read the book of Revelation chapter 22 verse 18. Read the book of Deuteronomy chapter 4 verse 2. Read the book of Deuteronomy chapter 20, chapter 12 verse 32, and the book of Proverbs chapter 30 verse 6. Bible said, "Whosoever that remove or add from what is written in the prophecy of this particular book, God Almighty will remove his name from the book of eternal life." Bible has given you a concrete warning: you should not remove or you should not add. But I two Christian scholars, they are always adding, they are always removing. Ku duba misali, yanzu Bible ku, I have Roman Catholic version of the Bible. A nan wurin contains 73 books. We have Lost Book of the Bible and Forgotten Book of Eden, contain 44 books. We also have Deuterocanonical books, contain 82 books. We have Ethiopian Bible, which 81 book. If Jesus Christ was to be sent to come and pick up his own version of the Bible, which version of the Bible do you think he will pick as his own version of the Bible? Wani Bible din littafi 44, wani 66, wani 81, wani 82. Kuma kun ce to ne Yesu a ciki? Da wanne Yesu ya wa'azi? Da wanne Yesu ya wa'azi? In the book of Matthew chapter 4, Matthew chapter 4 verse 23 to 24, Bible said Yesu Almasihu ya je na wa'azi da littafi a hannun shi. Qur'ani ma ya ce, "Qala inni Abdullahi atani alkitaba." We have given him a book. Where is the book? Ina littafin da Yesu Almasihu ya wa'azi lokacin da yake rayuwa? Where is the book? That is the question. Where is the book? Ba gane ba. Da yake da yayi wa'azi lokacin ba Bulus ma ba nan balle ya rubuta littattafai, saboda we have 27 book of New Testament. We have Matthew, Mark, Luke, John, Act of the Apostles, First Corinthians, Second Corinthians, Galatians, Ephesians, Philippians, Colossians, First Thessalonians, Second Thessalonians, First Timothy, Second Timothy, Titus, Philemon, Hebrews, James, First Peter, Second Peter, First John, Second John, Third John, Jude, Revelation. Wannan littattafai 27, 14 was wrote by Paul. This Paul, he was not even among the 12 disciples chosen by Jesus Christ. There are no any indication that Paul has ever seen Christ throughout his life. Bai taba ganin Yesu ba. Ya rubuta littattafai 14 a cikin 27. Mark da Luke ba za cikin sahabban Yesu Almasihu, su rubuta littattafai. Matthew ba cikin sahabban Yesu, ba ciki. Because Matthew, disciples of Jesus Christ, was not the one that wrote the book of Matthew, according to two Christian scholars. Read the book of Matthew chapter 9 verse 9. Read. Matthew 9:9 said, when he, Jesus Christ, going by the way, he saw a man whose name was Matthew, he said unto him, "Follow me," and Matthew rose and followed him. So according to 32 Christian scholars, they said they are in doubt, they don't know whether it is Matthew that wrote the book or Matthew or not. Because if it is Matthew wrote it, it will be when he, Jesus Christ, is going by the way, he saw me, he said unto me, "Follow me," and I, Matthew, rose and follow him. So suka ce they are in doubt, they don't know who wrote the book of Matthew. Da aka ba da littattafan shi na the meaning of Bible mean collection of book for some from known, some from unknown people. Shi na idan ka zo Tsohon Alkawari, Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, Deuteronomy, wa'annan su muka kira Pentateuch, five book of Moses. Bayan ka cire littattafan nan, most of book in Old Testament, they were from unknown people. First Chronicle, Second Chronicle, First King, Second King, First Samuel, Second Samuel, Book of Job, most of those books, they were from unknown people. Na challenge nan ga P Cross, if you bring the author of those books, wallahi I will convert to Christianity. Ka kama wanda ya rubuta wannan, they are from unknown. 32 Christian scholars, but they say they don't know the authors of this book. Ka gane me nake nufi ko? Ka duba wannan littafin, kaga za ka ji an ce maka what. Ka karanta wannan littafin, irin wannan littafin duk za ku su suke mana wayannan bayanin akan wayanda ma suka rubuta wannan littafin, ko ba a san authors ɗinsu ba. All these are confirming what Quran ya gaya mana. Read the book of Deuteronomy, Deuteronomy chapter 31 verse 24 to 29. Kaji me Yesu Almasihu ya fara. Bible said, after Moses has completed writing his book, bayan ya gama rubuta littafin shi, he said to the Levitical priest, "Take this book of the Lord your God and keep it inside the Leviticus box, because it will be used against you." And Moses yake ga masa, yace, "Because I know you have been rebellious against the Lord your God since the day that I know you. If you have been rebel against the Lord your God since the day that I know, how much more will you be after my death?" Ya ce musu, "Assemble all your elders, all your leaders and your religion leaders. I will call heaven and earth to be my witness. Let me speak this in their hearing." Yace, "I know that after my death, you the Jewish people will utterly corrupt yourself and turn aside from the way which I have commanded you. The evil may follow you in the last that you do the evil through the Lord your God, through the work of your hand." This is the prediction of Moses against Judah. In ya bar duniya za su canza littafin. Sannan Prophet Jeremiah in the book of Jeremiah chapter 8 verse 8 yace, "How can you say we are wise? The law of God is with us, but the lying pen of the scribe has made it into a lie." People, ka fito ka karyata wannan abubuwan. So the Bible an gurɓata littafin. Ni kuma Ƙur'ani ya ce in yi bayani akan cewa an gurɓata littafin saboda mutane su bar wancan littafin su dawo kan Ƙur'ani. Saboda Bible has prophesied about the coming of glorious Quran in the book of Revelation chapter 14 verse 6. "I saw another angel flying in the midst of heaven, having the everlasting gospel to preach to those who dwell on earth." And this Quran was brought to Prophet Muhammad by who? By the angel of God. Wa innahu by the angel of God. Ba zan kana ganewa ba. Qul nazalahu ruhul qudus min rabbika bil haqq. It is angel of God who brought this Quran to me. Saboda haka mala'ikan nan da kuka gani in Revelation chapter 14 shi ya kawo Annabi Muhammad wannan Qur'ani, ya kawo wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wannan Qur'ani. Bilisanin arabiyyin mubin wa innahu lafi zuhuril, and Quran also said this Quran can be authenticated in the previous revelation. An yi maganin zuwa wannan Qur'ani in the me dai a Taura da Injila. So amma kuma ku sani ba, yanzu in muka karanta wannan ayoyi na Bible, muka kawo na Qur'ani wanda suke kamar canja, yayi muka ba muku hujja da su, kuma da yawa daga cikin Kiristoci shi za su suke musulunta. That is just the reality. So abin da nake so fi kaza ni, Christ was sent to I and you, not you alone. So that you have no any right to say it. You are going to stop me from reading Bible. Wannan Bible Kiristoci aka turawa. Ba zan kana ganewa ba. Dan gaba ga sun bi goma inda Christ ya ce, "I was sent only to lost sheep of the house of Israel." Read the book of Matthew chapter
To alhamdulillah, gaskiya ta bayyana ga masu neman ta. Dama dai can gaskiya a bayyana take. Shubuhohi da ƙaryayyaki su suke rufe gaskiya daga ganin masu neman ta. To amma da aka samu masana masu kyawun niyya suka tsaya suka bayyana wa masu laliban gaskiya hakikanin inda gaskiya take, za su gane ita wannan gaskiya. Wannan kuma fage ne da ba a taɓa shiga tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba. In dai za a ce za a yi tattaunawa ta ilimi, face musulmi ya yi galaba. Kawai dai abin da ake nema, musulmin ya zama yana da ilimin da zai kutsa cikin wannan fage. Domin magana ake ta gwada kwanjin ƙarfin hujja da hujja, gwada kwanjin ƙarfin dalili da dalili. To idan har wannan ake magana, to fa hujjoji da dalilai da ke bayan gaskiya su ne suke galaba, su ne suke rinjaye. Da ƙarfafan hujjoji da dalilai ne Annabi Musa ya yi galaba ga Fir'auna da bokayensa, bokayen suka musulunta.
Shi kuma Fir'auna ya yunƙurin kashe Annabi Musa. Da ƙarfin hujja ne Annabi Hudu ya galaba akan mutanensa, da ƙarfin hujja ne Annabi Salihu ya galaba akan mutanensa, da ƙarfin hujja ne Annabi Shu'aibu ya galaba akan mutanensa, da ƙarfin hujja ne Annabi Isa alaihi salatu wasallam ya galaba akan Yahuda. Duka waɗannan annaba da na gaya muku, Allah ba mu labarin yadda wato mutanensu suka yunƙurin kashe su. Daga wanda aka ce idan baka hannu ba za mu kashe ka, sai wanda aka ce in baka hannu ba za mu kore ka, sai wanda aka ce in baka hannu ba za mu jefe ka, sai wanda aka yunƙurin kashewa kamar shi Annabi Isa ɗin, wanda kuma Allah ya tsiratar da shi ya ɗauke shi zuwa sama. Haka mabiya ƙarya suke a kowane lokaci. Idan suka gajiya ta fuskar dalili, sai su fake zuwa ga wato ɗaukar mataki na kisa, kamar da Allah ya ce: "Wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuk wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin." Haka mushrikai suke yi a kowane lokaci. Idan hujja ta ƙare musu, suka laluba nan da can, sai ga hasken gaskiya mamaye ko ina, suka tabbatar da cewa asirin su ya tonu, ƙaryar da suke ɓoye mabiya ta fito fili, an riga an gane, an tantance tsakanin ƙarya da gaskiya, sai su fara tunanin kawar da wannan ne da'awa. To haƙiƙanin gaskiya, mu dai a Najeriya ƙasa ce ta demokuraɗiyya, ƙasa ce ta 'yancin kowa ya fito ya addininsa, sannan kowa ya faɗi albarkacin bakinsa. Babu wata doka da ta hana wani ya magana akan addinin wani cikin abin da ba ɓatanci ba ne ga wannan addinin. A'a, kawai faɗin wasu dalilai ne da suke nuna cewa wannan addinin ba gaskiya ba ne. Babu wani wanda ya hana wannan. Magana ce ta dalili, ka kawo naka in kawo na. To me kawo maganar kisa? Shi kuma su suka tuni asiri ya toni, dama nasu ne. Magana ta gaskiya, ba musulmi ba ne, kirista ne, ko da yana ikirarin musulunci. Domin ku sani cewa irin abin da Bulus ya yi shine abin da ire-iren su Masussuka suke yi. Sai ƙudurce ainihin kafirci, su bayyana musulunci a zahiri don su ɓata musuluncin. Da haka ni a wajena babu maraba tsakanin Masussuka da Bulus. Yana nunawa a zahiri kamar da Bulus ya nuna musu shi mabiyan Annabi Isa ne, amma ya zaba ƙaryayyaki ga Annabi Isa ya dilmiyar da su. To haka muke ganin Masussuka ya zo yana ƙaryayyaki a cikin addini, yana rushe addinin da sunan cewa shi musulmi ne, amma a hakika Masussuka ba musulmi ba ne, ya fi kusanci ga kiristoci. Shi yasa kaga suna ba shi kariya, shi ma kuma yana ba su kariya. Kar ka walhalar da kanka wajen laliban dalili. Ga dalili nan a fili, ga dalili nan a fili ƙarara. Duk irin sabanin da aka yi na ƙungiyoyi, ka taɓa ganin wata ƙungiya a cikin musulunci da take bakin cikin wani ya shigo musulunci? Wayannan malamai, Adam Ashaka, Baban Chinedu, duk wanda suka musuluntar kawai suna tafiya ne su basu a matsayin musulmai, ba sa kiransu zuwa ga wata ƙungiya. Shi yasa da Tijjaniya, Kadiriya, Izala, Shi'a, duka kowa na maraba da abin da suke yi, ko da wani ya maganu shi yayi maganganun sa na shirbici. To amma Masussuka shi fa bakin ciki yake karar da a shigo musuluncin, bakin ciki yake yi. To wani irin addini yake yi da yake bakin ciki Kirista ya aje kiristanci ya shigo addinin musulunci? Daga nan za a gane cewa Kirista ne ya ɓoye addini, ya ɓoye addininsa, ya kuma bayyana musulunci don ya yaƙi musulma. Don haka a tsananta bincike akan Masussuka, za a gano haƙiƙanin addinin da yake bi wanda ba na musulunci ba.